TV magani a gonar yaro. Ciwon kai, kamar yadda muka sha faɗa, ciwon kai ciwo ne wanda yake zuwa ta fannoni guda biyu: ko dai ya kasance cuta mai zaman kanta wanda shine mafi ƙarancin, ko kuma mafi yawa, ko mafi yawancin lokuta ya zo ciwo a matsayin cuta wadda take raka wata cutar, wato cuta ce da take zama ko take zuwa saboda kasantuwar akwai wata cuta a jikin ɗan adam. Rabe-raben ciwon kai. Ciwon kai ya rarrabu gida-gida. Akwai ciwo na goshi, akwai na gefen ido, akwai na ɓarin kai, kamar yadda muke ta yawan bayani. Wato a nan gurin za mu bayani na ciwo amma na kai ta hanyar ciwo da yake shafan fuska. To fa wani zai tambaya ce, wannan wani irin ciwo ne? Wannan an saba da shi, ciwo ne da yana daga cikin ciwukan kayi wanda suka shahara. Wato akwai ramuka da yawa, kamar in ka duba nan gurin rami ɗaya, biyu, nan guda biyu ko ɗaya, kusan guda shida ko biyar. Waɗannan ramuka ne wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya halitta. Akwai wani daga can baya, don haɗa gaba su kasance kusan guda shida ko kuma su je takwas, depending akan jikin mutum. So ramukan waɗannan da Allah ya yi a jikin fuskanmu sukan taimaka mana wajen daidaita mana maganganun da muke yi, wajen kula da tsaftace mana jikinmu ta ciki. Kai, Allah mai hikima, Allah Subhanahu Ta'ala, alhamdulillah. To a cikin me zai faru idan aka samu matsala, wato mura? To mura sai ta kama ta shiga cikin nan. Misali mutum ya tari ta ƙirjin sai ya tari, to sai ya kasance mura, mutum ya tari, to sai kasance wannan tari da yake yi da mura da sauran sun haɗu gaba ɗaya, wurin sai kumbura, sai majina ta doɗe wani ƙofa a nan. Shikenan, idan ta doɗe sai wurin ya kumbura, sai za infection ya katara a wurin, wani abun zaɓi ya biyo ba da duk abubuwa da yawa dai wanda sai kasance da ƙarshe sai ya ba mutum ciwon kai amma ta fuska. To fa mene alamominsa ko mana cututtuka suke alaƙa irin wannan? Kamar mura, kamar da muka faɗi, abin da ya fi shahara da kawo ciwon fuska, sai alaji ko alaji ko kuma yadda aka kiransa da Hausa. Cuta ce wadda take alaƙa da wani abu, mutum ya shaƙi wani abu ko ya shafi wani abu, sai jikinsa ya fara ƙaiƙayi ko kuma ya fara tari ko kuma ya kasa numfashi. Misali yanayi, canjin yanayi, sanyi, lokacin sanyi, ko an yi ruwan sama mai ɗan karan sanyi, ko kuma ya kasance ƙura ko lokacin hazo. To masu irin wannan cutar sukan sami irin wannan ciwon kan. Ko kuma bulla. Mene bulla? Wato wannan abu ya fito a cikin ramin nan, sai bulla sama, sai ya rufe hanyar wannan da take fita. Kun ga wannan, kun duba hanyar ta haɗa haka, to sai a samu wani abu ya fito nan ya rufe hanyar, to ruwan da ke fita daga cikin nan ba zai fito daga ƙasa bai biyo cikin hanci, to sai nan ya kumbura, sai mutum ya riƙa ciwo, amma iyakar kumatunsa ko kuma ƙashin nan ne, wannan tayanin muni kenan ko, to shine zai yi ciwo, sai sa mutum yana ciwon fuska. To akwai yakan zo da yawan alamomi na zubar ruwa ta hanci ko kuma ciwon fuskan kamar yadda muka faɗi. Sannan sai yawan yin ciwon akai akai mafiya lokuta ga mutanen da suke da irin wannan cuta ta allergy. Sannan sai wanda yake da asma, shi ma zai iya samun irin wannan ciwo. Sannan sai kan zo da tari da kuma zazzaɓi idan wurin ya kumbura, an samu infection ko wani abu da yake mura takan kawo zazzaɓi ta kanta. Abu na gaba shi ne, to ni ya zan na gane shi, ko ya za ki gane, ya za ku gane, ya za mu gane gaba ɗaya? A wannan ciwo ne da yakan zo idan mutum ya sunkuya, sai duka mar fuskansa za ta faɗo ƙasa. To kenan mutum ba zai iya sunkuya ba. Sallah, idan mutum zai sallah sai ji wa subhanallah, kamar kada ya sujada, kamar kar ya riƙa yin sujada a gaban Allah, kamar gware ya yi ta a zaune saboda tsananin ciwo idan ya sunkuya. To alama ciwon fuska kenan. To fa yan sannan samun mura ko kuma cuta kafin wannan abu. Misali mutum ya yi mura daman kwana 5 da ya wuce, to yanzu kuma ya fara ciwon, ko kuma mutum yana da wani ciwo a jikinsa, a fuskarsa ko a wani wuri, sai yanzu kuma ya fara ciwon. Sannan daina jin wari ko kanshi, wato mutum zai iya daina jin wari kwata-kwata, a ce wani kai wurin nan wari yake, ce wallahi ba na ji saboda wannan ciwon. Sannan sai ciwon fuska din wanda muka ce mutum ya sun kuya kamar fuskar za a cire ta saboda azaba, saboda ramukan waɗannan sun samu kumburi a cikin su. Ya za a magance shi? Ya zan magance cikin sauƙi? A maganin mura mafi sauƙi shine Shan ruwa akai akai, ruwa ba mai sanyi sosai ba, irin dai abin da ake nasa lime water, ko kuma tsakani tsakani, baina baina, yani kar ruwan bai yi zafi da yawa, ba mai zafi ba, ba mai tsananin sanyi ba, tsaka ake ƙarƙashin sa da yawa, ko lemo wanda ba da zafi sanyi sosai, ko wani abu dai haka, abubuwa masu ruwa ruwa a ƙarƙashin su, zobo ne, karkade ko wani abu. Sannan sai sirace, wasu kan ce misali irin zobo ka sa dan yaji yaji ko wani abu, yakan yi maganin irin wannan mura. Sannan sai sirace ko tururi, wato steaming, ya kamar da kuke gani a nan, ka samu wani abu ka sa a ciki, wani habbat sauda, wani magani ka sa a ciki, wani abu mai dan kanshi, wani abu dai wanda yake zai baka wani kamar ganyen zaitun ko wani abu, sai ka sa, sai kai sirace da shi, sai ka sa shi a cikin ruwa. Idan ya dahu, sai ka samu dan tawul ko kuma dan kyalle ka rufe kanka, sai ka sunkuya, tururin ya riƙa shiga cikin hancin naka, zaka ji hancin ka ya buɗe, sannan murar za ta ita tafi gaba ɗaya ma. Dan sai shan magani idan zazzaɓi ya zo da ciwon kai, irin magani kamar abin da suke kira da OCT, over the counter treatment, ko kuma wasu drugs da zaka sha, misali analgesic idan ciwon yayi yawa. Kamar ciwo magani analgesic su ne magungunan da ake sha domin su rage ciwo, irin su ibuprofen, Feldene da sauransu. Sannan sai hutawa. Idan mutum ya sami irin wancan aka sai ga iya ji dan huta, kar a yi ta fama da aiki, mutum ya dan huta, dan samu barci mai kyau, to magani zai masa magani. Wannan shine mafi akasarin yawan yadda ake magance mura. Sannan sai kaucewa abubuwan sai kawo alaji. Idan mutum ya da wannan ciwo na alaji, wato kura, kada ka shiga cikin kura, ka shiga ɗaki ko ki ga ɗaki ta tara kura, ko ɗaki ba a kula da shi, yanar gizo gizo ta haɗu tana ta sakkowa kan mutum, to zai iya samun haka. Ko da mutum baya da alaji, idan yana barin ɗaki da ƙuran, to zai iya samun alaji daga baya, ko kuma daman can yana da, zai iya samun ta, amma saboda kasancewar ɗakin nasa yana taruwa da ƙura, sai ya sa ya ƙara sawa mutum ya samu cutar. Amma da a ce ɗakin nasa ko baya zama da ƙura ko yana kula da shi, to ba lallai ne ya samu. Wani zai ce, to kuma fa ya za a yi da kaddara? Kaddara, abinda Allah ya kaddarta zai faru, zai faru. Ka yi addu'a sai abu ya zama da sauƙi. Ka yi addu'a, ka nemi neman kariya wurin Allah, sai Allah ya sauka ma al'amarinka. Wato kenan idan mutum da irin wannan abubuwan na faɗi shine, idan mutum yana da misali mahaifi ko mahaifiya tana da hawan jini, to kai za ka iya kawa ka yi hawan jini 90%, ko in ce 90 cikin 100. To yanzu me zai ƙara kawo hawan jinin ka haɓaka ka same shi? Sai ka ƙara kawo abubuwan da suke kawo hawan jini, misali cin gishiri da yawa, ka tara kitse, kai kiba, kai kiba, to sai ka samu hawan jini. Amma kana motsa jikinka, exercise, ka motsa jikinka, ka zama jikinka yayi kyawu, baka wannan, baka cin gishiri, baka kaza, sai ka har ka mutu baka yi hawan jini ba. Kenan idan da kai wancan, kaza za ta faru, sababi kenan. So komai yana da sababi da yake kawo shi, to a kiyaye. Misali mutum ya goce shiga kura da hayaki ko amfani da aspirin, saboda aspirin yakan tada irin wannan ciwo na allergy. Sannan magance asma idan mutum yana da asma. Wannan shine ciwo na fuska na da ke haɗuwa da ciwon kai. Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A bibiye mu domin samun jin cikakkun bayanai ga sauran cututtuka da kuma yadda ake magance su. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.